Ya aiko mana manzansa da shiriya da addinin gaskiya don ya rinjayar da shi a bisa addinai gaba ɗaya, ko da mushrikai sun yi. Ina shaidawa da cewa babu abin bautawa da cancanta sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Mulki ya tabbata gare shi, yabo da godiya sun tabbata gare shi. Shi yake rayarwa, shi yake rasarwa, shi mai iko ne akan komai. Ina shaidawa da cewa shugabanmu, annabinmu, masoyinmu, jagoranmu, Annabi Muhammadu, bawansa ne kuma manzansa ne, tsabtataccensa ne daga halittarsa, kuma badaɗinsa ne, masoyinsa ne, abokin ganinsa ne. Allah ya yi salati da gaisuwa gare shi da alayensa gwargwadon darajarsa da gwargwadon matsayinsa mai girma. Bayan haka, ya ku bayin Allah, hakika Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa lallai mun wasicci waɗanda muka ba su littafi gabaninku, kuma mun wasicce ku da ku ji tsoron Allah. Ya ku bayin Allah muminai, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa tabbas haƙiƙa wani babban manzo ya zo muku daga jinsinku, duk abin da zai ba ku wahala, wannan abun mai nauyi ne a wajensa, shi mai matsananin kwaɗayi ne gare ku, ko mai tsananin tausayi ne da jin kai ne ga muminai. Ubangiji ya ce, yana yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce haƙiƙa kai wallahi kana kan ɗabi'a mai girma. Ya ci gaba da yabansa yake cewa wannan abokin naku Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ɓata ba ɓata na aƙida, bai ɓata ba ɓata na gaba, kuma baya magana a son zuciya. Duk abin da zai faɗa wahayi ne da aka yi wahayinsa ya zuwa gare shi. Allah ya ci gaba da yabansa yake cewa zuciyarsa bata ƙaryatar da abin da ta gani ba. Ya yabe shi yake cewa idansa bai karkata ba kuma bai ƙetare iyaka ba. Allah ya yaba Annabi ya ce masa haƙiƙa mu mun yi buɗi gare ka, buɗi mabayyani. Lallai Ubangiji subhanahu wataala zai gafarta maka abin da ya gabata da abin da ya jinkirta na laifukanka in ma da akwai, kuma zai cika ni'imarsa gare ka, zai shiryar da kai ya zuwa tafarki madaidaici. Allah ya ce zai taimaki Annabi taimaka wadda take mabuwayiya. Allah ya ce lallai ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzansa, ku ji nauyin annabinsa, kuma ku mutunta wannan annabi nashi. Ya ku bayin Allah, duk wanda ya yabi Annabi ya yabe shi ne bayan yaban da Allah ya yi masa. Ana ɗaukar Alƙur'ani shine farkon masdari, shine mafi gaskiyar zance akan sufanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da bayanin sufofinsa masu girma akan sha'aninsa, da bayani akan darajarsa, da bayani akan ayoyinsa, da bayani akan jumlolinsa. Duk wata aya ta Alƙur'ani da duk wata jumla daga jumlolin Alƙur'ani suna nuni ne a bisa mai girma, bayani ne akan matsayinsu a wajen Allah. Sayyidina Umaru ma da aka tambaye shi yadda ya san shi ba, Allah ka yi salati akan wanda duk wasu surori daga hasken surorin Qur'ani yabo ne ya zuwa gare shi. Darajar Annabi sallallahu alaihi wasallama babu wani abu da ya yi girmanta. Duk abin da za ka faɗa na girmansa, to ka faɗa ne daidai ƙololuwar darajar saninka da shi. Amma basharun la kal bashar, bal huwa kal yaquti bainal hajar. Mutum ne ba irin mutane ba, halittarsa ta mutane ce ba irin ta mutane ba, bari dai bambancinsa kamar bambancin gwal ne a tsakanin duwatsu. Ya ku bayin Allah, mu yi duba ya zuwa girmamawar da Allah ya yi ga sha'anin Annabi, inda ya ambace shi da manzanci, ya ambace shi da annabta, ya ce ya kai wannan manzo, kada gaggawar da suke cikin kafirci ya bakanta maka. Ya kai wannan manzo, ka isar da abin da aka saukar da shi ya zuwa gare ka daga Ubangijinka. Ya kai wannan annabi, Allah ya isar maka. A tare da cewa sauran annabawa dukansu Allah ya kira su da sunayensu, ya ce ya kai Adamu, zauna kai da matarka cikin aljanna. Ya kai Nuhu, sauko daga cikin jirgin ruwan nan da aminci gare mu da albarka gare ka da al'ummatan da suka bice ta ka.
Amma Alƙur'ani gaba ɗaya ba inda aka sa ya'un nida'i aka ce ya Muhammadu. Bari dai za ka ji sunan shi, sai dai ka ji an ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, Muhammadun Rasulullah wa aminu bima nuzila ala Muhammadin. Amma a sa ya'un nida'i babu a cikin sunan manzon Allah. Ya cika makin annabawa, hakika ka fifici sauran annabawa inda Allah bai raba maka ya'un nida'i wajen kiranka ba. Allah ya ladabtar da mu, ya ce kada mu dinga kiran annabi irin yadda muke kiran junanmu, dan ya nuna mana annabi ba irinmu ba ne ba. Ya ku muminai, duk wanda ya karanta Suratul Anbiya a hankali ba da wahala ba, zai riski cewa Allah subhanahu wata'ala ya ambaci waɗansu mutane a wannan sura da abin da ya saukar musu na azaba bayan inkarinsu da suka yi ga annabawansu da manzanninsu. Amma ƙarshen magana da aka zo magana kan cikamakin annabawa, annabin annabawa, shugaban halittar Allah gabaki ɗaya, rahamar Allah a cikin halitta gaba ɗaya, ya girmama sha'aninsa, sai ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kai ba mu aiko ka ba sai dan rahama ga alam gaba ɗaya. Ya bayyana ƙarara Allah subhanahu wa ta'ala ba zai taɓa yi wa al'ummar annabi ukuba irin ukuban nan ta tumɓukewa kamar yadda aka yi wa Samudawa ba. Ba za a yi mana mai alfarma a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan falala ce daga Allah da rahamarsa wadda ita ce Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama amana ne ga al'ummarsa, rahama ce bayyananna gare mu a duniya da lahira. Matuƙar kai ya Rasulullahi kana cikinsu, Allah ba zai musu azaba wanda babu annabi a cikinsa. Babu wani a cikinmu wanda babu annabi a zuciyarsa, babu wani a cikinmu wanda babu annabi a cikin tunaninsa, babu wani a cikinmu wanda babu annabi cikin sha'aninsa, babu wani a cikinmu wanda ba annabi ba ne jagoransa, babu wani a cikinmu wanda ba annabi ba ne madubinsa, babu wani a cikinmu wanda ba annabi ba ne kwalliyarsa. Allah ba zai azabta mu ba saboda annabi yana tare da mu. Ya ku bayin Allah, rahamar Allah ta bayyana ƙarara cikin haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama da aiko shi. Haihuwar annabi haske ne da Allah ya haskaka duniya da ita bayan duhunta. Rayuwa ce da Allah ya raya duniya da ita bayan mutuwarta, kamar yadda dalilai na annabta masu yawa suka zo waɗanda suka abotaki haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan da su aka wannan haihuwa da ita ce aka buɗe ƙofofin sama saboda saukar Alƙur'ani, wanda kafin annabi ba a buɗe su ba, barantana Jibrilu ya dinga kyakketawa, balantana ya zo ya kawo wa Annabi sallallahu alaihi wasallama Qur'ani. Sama ta zama ƙofa da haihuwar manzon Allah, ƙasa ta zama dabdalar mala'ika Jibrilu da zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mala'ika Jibrilu ya zo wajen annabi fiye da yadda ya zo wa sauran annabawa. Wani annabi Jibrilu zai zo masa so ɗaya, wani zai zo masa so biyu, wani zai zo masa so uku. Annabi sallallahu alaihi wasallam Jibrilu ya zo masa da adadin da babu mai iya lissafawa. Hakika daga abin da za mu sani, Annabi sallallahu alaihi wasallama sunan mahaifinsa Abdullahi, sunan mahaifiyarsa Sayyidatuna Amina. Sayyidina Abdullahi mahaifinsa Sayyidina Abdul Muttalib shi ya aura masa na Amina daidai lokacin da Sayyidina Abdullahi ya tserata daga yankan da babansa Abdul Muttalib zai masa na bakancen da yi. Sai na Abdullahi ya tare da Nana Amina, ta yi ciki da manzon farko da manzon ƙarshe, shine Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da kanta tana cewa, wato ta yi ciki da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata mu sani, mu fahimta, mu sa a aƙidar mu, Annabi sallallahu alaihi wasallama an haife shi daga auren shari'a, bai samu daga auren jahiliya ba. Tsarkakakke ne wajen Allah, don haka Allah ya tsarkake masa hanya, ya tsarkake masa iyaye mazansu, ya tsarkake masa iyaye matansu. Saboda haka iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama mazansu da matansu tsarkaka ne. Abu na biyu, Nana Amina tana cewa da na ɗauke shi ban jamu wani nauyi irin yadda mata suke samu ba, ban ji rauni ba, ban ji nauyin jiki ba, ban ji wahala ba, ban san na yi ciki da shi ba sai dai lokacin da na ga al'ada ta bata zo ba. Abu na uku, Nana Amina tana cewa lokacin da na yi ciki da shi da lokacin da na haife shi, ni haske ne na ga ya fita daga gare ni.
Wannan hasken sai da ya haska fadojin da suke shan suke cikin Basara ga baki ɗaya. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari akan kansa. Annabi sai ya ce, ni ne addu'ar babana Ibrahim da ya ce rabbana wa ba'as fihim rasulan minhum. To wannan minhum din, addu'ar da yayi, to ni ne wannan. Wa qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Yace mahaifiyata lokacin da ta yi ciki da ni, wani haske ya fita daga gare ta sai da ya haskaka dukkanin gidajen Sham. Nana Amina take cewa da na yi ciki da shi, wani mai zuwa ya zo min, na ji murya tana cewa hakika kin yi ciki da shugaban al'umma, in an haife shi kice ina nema masa tsari da Ubangiji makaɗaici ya kiyaye shi daga sharrin duk mai hasada. Alamar fito da gare ki zai haskake gidajen Basara da suke cikin ƙasar Sham. Idan ya zo duniya ki ambace shi da suna Muhammadu. Wannan suna ba a san shi ba kafin manzon Allah. Da yawa mutane, malaman Yahudawa da Rubanawa, sun gaya musu cewa annabin ƙarshen zamani zai zo sunan shi Ahmadu. Kowa in ya haifi ɗa sai ya sa mai sunan shi Muhammadu. Kowa in ya haifi ɗa sai ya sa mai Muhammadu, wai dan ya zama baban manzon Allah. Allahu a'lamu haisu yaj'alu risalati. Wani mutum ba zai zama baban annabi ba in ba sai da na Abdullahi ba. Wata mace ba za ta zama babar manzon Allah ba in ba sai da tuna Amina ba. Da suka dinga haihuwa sai suka yi ta mutuwa, suka yi ta mutuwa. Yaro shi da aka haifa na sa mai suna yana mutuwa. Kowa an ce a sa sai ce a'a, an haifa mutuwa ake, ba za mu sa ba. Sai aka riƙe sunan sai da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka sa masa suna Muhammadu. Wannan suna da aka ambace shi da shi a Taura sunan shi Ahmadu. An ambace shi da Ahmadu saboda duk ahalin sama da ƙasa gaba ɗaya za su yabe. Aka haifa ungozomomi ne suke yanke masa cibi.